الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Ita ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kuma ana ƙara yi wa Allah godiya Da ya ba mu rayuwa da lafiya, ya sake samun dama ta dawo wannan majalisi a domin ci gaba da karatun littafin sa mabuwayi da kuma bayyana abin da ya sauwaƙa na ma'anar. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. A yau 14 ga watan Ramadan a hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1447, da ya daidai da 3 ga watan 3 miladiya ta ɗan Maryam 2026. In ba na manta ba, mun kai ƙarshen suratul Nahl, kuma muka kwana nan kenan. Yanzu insha Allah za mu tashi akan surar da take da ita da suna suratul Nazi'at. A suratul Nazi'at tana da ayoyi 46 ko? Tana da ayoyi 46, kuma sura ce makiyya. Inda ba aka ce sura makiyya, bayani ya gabata, yana nuna surar da aka saukar a Makka kafin hijira. Sannan a lissahin surori na Alƙur'ani ita ce sura ta 79, wato 80 ba ɗaya ne. An gangaro kenan zuwa ƙarshe. Kamar kowace sura akwai wasu darussa da a cikinta da manufar da take son bayan Allah su ji tana da shi. Ita ma kamar wadda ta gabace ta, ana da so a yi imani da cewa za a mutu kuma za a tashi. Sannan za a yi sakamako bayan an tashi, kowa za a ba shi sakamakon aikin da ya yi a rayuwar duniya. In ya yi na alheri sai ya ga sakamakonsa, in ya yi saɓanin abu da alheri kuma sai ya ga sakamakonsa. Dama gidaje a lahira biyu ne, daga wuta sai aljanna. To Allah ya sanya mu aljanna da rahamarsa. Saboda haka sauran abubuwan kuma da za mu tsinta na darussa za a yi bayani gwargwadon yanayi. Alarmar bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا.
Na a farko bayan Bismillahir rahmanir rahim, abin da yasa saboda kowa dai maimaicin fassara abin da ake nufi da Bismillahir rahmanir rahim wato ya gabata. Duk sanda mutum ya ce bismillahi, wato yana nuna na fara abin da zan yi nan, na fara shi da sunan Allah.
Ar-Rahman, wanda yake mai jin ƙai. A duniyar nan jin ƙan Allah ya gane kowa, da mai ma Allah, da wanda bai ma Allah, da mai ɗa'a, da mara ɗa'a, da musulmi da kafiri, kowa an bashi. Ar-Rahim, kuma wanda yake mai keɓantaccen jinƙayensa a lahira. Can kam sai wanda ya ma Allah ɗa'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa nazi'ati garqa. Allah ya yi rantsuwa da wasu abubuwa masu girma daga cikin halittun da ya halitta. Aqsama subhanahu bil mala'ikati allati tanzi'ul arwaha an ajsadil ibadi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da wasu mala'iku waɗanda suke fisga taran wasu bayan Allah daga jikinsu. Fisgewa aka yi, ba wai ana fisga, dukkan mu dai mun sani da Hausa, an ce an fisga, kenan abu ne wanda an ka fisge shi da ƙarfi. Kamar yadda mai harbi idan ya zare kibiyarsa ya halbi abin da ya halba, wannan kibiyar ta shiga ba ta hita ba, to sai madadin ya hitar da ita can inda ta nufa, sai ce a'a, zai jayo ta ta baya inda ta shiga, yana so ta hito na wuri. To akwai matsala yadda za a hisgi abin, za a rifce nama, a katse jiyoyi da manya da ƙanana kafin wannan abin shi. Ai akwai matsala, saboda ai kibiyar tana da wasu hauru. To duk inda ta shiga, to a fitar da ita can, in ba ta fita ba, to ya yi sauƙi bisa ga a dawo da ita ga wanda an ga harba. Amma yana so a ɗanɗana masa kuɗarsa, to sai a jawo ta inda ta shiga, a ce na ake so ta fito. To haka ake fisgar rayukan waɗansu bayi waɗanda sun yi rayuwa a ban ƙasa, ba rayuwa ta imani ba, babu ruwansu da Allah, kafurai ne, mushrikai, matsafa ne, ‘yan sihirce-sihirce ne, ‘yan komi za su yi wurin bokaye can suke. Garkan kuma wannan fisgar da za a yi masu, wato fisga ce wadda yake mai tsanani. Ɗaya kenan. Wannan shitati nashta, sannan da wasu mala'ikun waɗanda yake su masu ɗiban rayukan mummunai ne bisa ga tausayawa da lallaɓawa, bisa ga nishaɗi, sai a ɗebe ranka. Su ba a tsananta musu wurin ɗiban rayuwa. Rayuwar mummunai masu imani ba kamar yadda aka ɗibar rayukan kafirai ba. Wani mutum in zai mutu, sai an rufe ɗaki, sai an wace, yadda in an ka yanke ɗan kaza, da yanke shi sai a sakai, yadda yake shure-shure shi na fikiniya, waɗannan fuka-fukan za su buɗe, shi ta fikiniya, kan shi dunkule, ƙahon su yi sama, komai. To a ran kafiri idan aka ɗebe shi haka, lokacin da za a ɗiba shi haka zai kasance. Don haka waɗanda suke majinyata na kusa da shi a wannan lokaci ba su iya hankulin ganin wannan abu, sai a kawo a jawo gambo a ko a sa gado a rufe inda ba, sai kowa shi koma nesa inda bai kunne ne ba su ji ne kuma bai gani.
Sai an ji cit, sannan sai a tura abu. Akwai waɗanda lokacin da rayukansu za su fita haka suke fita. Allah ya kare. To wannan alamomi ne ake gani wannan mutum ya yi rayuwa, rayuwar da ba ta da kyau. Da ko an san shi na yi ko ba a san shi na yi ba, yanzu lokacin da rai zai fita an gane. Da ‘yan uwa sai a ta dahe baki, ana tagumi, ana Allah ya sauwaƙe. To rayukan kafirai ke. Ya Allah ka kare mu daga kafirci da munafurci da shirka da tsari. Allah ya kare. Waɗanda kuma suke yi, to muna roƙon Allah ya raba su da wannan miyagun ɗabi'u. Allah sa su tuba. Wasabihati sabha, da kuma waɗansu mala'ikun, yanziluna minas sama'i musri'ina li amrillah. Su kuma wasu mala'iku ne, Allah yana rantsuwa da su, masu da gaugawa, suna sauri saboda su zartar da umarnin da Allah ya ba su. Fasabiqati sabqa, da kuma wasu mala'ikun a tasbiqu bi arwahil mu'minina ila aljanna. Su kuma in an ka ɗebe ran mummunai za su riƙa wani kyalle na haske, kyalle mai hasken gaske, za a dunkule rayukansu a ciki. Wannan mala'iku sai su ɗauka, sai a yi sama. Duk da an ka ɗauka za a yi sama da shi. Shi yasa idan mutum ya cika, sai a ga ido ne sun yi sama, banda farin nan ɗaya za a gani. Don haka wanda bai saba ganin gawa ba, sai ya ga idanun ga sunan su koma fari fes, sai ya hirgita, wanda bai saba gani ba. To shi yasa aka ce waɗanda suke nan majinyata, to a runce ganin mamaci. Wannan ganin haka, to sama an kai da shi, don haka duk wannan baƙin gaba ɗaya ya shige, ya yi a sama a cikin kai. Saboda kullum duk wanda an ka ɗauki abi ne, to ya yi kallon inda an kai da shi. Ko da shi ɗaya ya fara sani, an ka to ana biɗa, sai ɗora cewa nan yadda nan da ya yi nan ga ban koma gani ne. Duk sanda ya tashi zai bayani, sai ce nan da ya yi. In kudu ya yi, ya ce kudu ya yi. In arewa ya yi, ya ce ya arewa. In yamma ya yi, ya ce ta yamma yi. Hankali ne gaba ɗai can yake. Kuma ko a zuciyarsa komi daɗewa zai tuna, sai ya ga inda wanda ya ɗauki kaya ne nan yadda dai can hankali da yake. Lokacin da aka ɗauki ran rayuwar mutum, to sai a yi sama da ita. Shi yasa aka ce in kuna kusa, to ku rufe mai gani. In ba ku kusa, kun ka zo kun ka iske, to a rufe gani. To ya za a rufe idon mamaci? Tunda mutane da yawa suna ganin sun ka tafi wanda ya mutu, su an tare da shi fa, a ɗauka nan a juya shi nan, amma da zarar ya hita, sai majinyata sai su ɗora ganin cewa to in sun ka taɓa hawa kila su ma mutuwa za su. Ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah. Kai Allah ko za ka ga mutum. Babu wata rayuwa da za ta mutu.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها.
Ba shi yiwa ga wata rai, kowace rai ce haka kawai ta mutu. A duk farne da ta shiga, duk bala'in da ta shiga, sai ta hita daga ciki. In kuma an haga ta mutu, to ta mutu ne Da izinin Allah. Ko waɗanda za su kashe kawunansu, za su je su yi ƙoƙarin da za su yi don su mutu. To wannan mutuwar ma da su za su kashe kansu da kansu, to ba su mutuwar sai Allah ya yarda, sai da izinin Allah za ta mutu. Ba wanda zai kashe ki, ko shi wane ne, dukkan bala'in da ya haɗo ba zai iya kashe ki illa bi izinin, sai da izinin Allah. Duk wanda ya mutu ya mutu ne, Allah ya san zai mutu, kuma Allah ya san mutuwa zai yi din, shi yasa ya mutu. Da ko da wani ya zo ya nufo shi da sharri don ya kashe shi, to bai kashe shi dai sai Allah ya yarda. Idan Allah bai yarda ba, duk abin da ya sa in raunuka ya samu, sai a yi asibiti da shi, kuma a jinya ta sai shi warke. Akwai waɗanda an saba sai an tsare makoshin makoshi, sai an sa wani abu an rufe, sai a yi gaggawa da shi zuwa asibiti, sai likitoci su kama a ɗinke, a sa magani a ɗaure, sai ta shan magani. Saboda yana da shan ruwa a gaba sai ya warke, sai dai a bar tambo. Akwai abubuwa da za su sai a ce wani ba zai rayu ba. To duk dai ƙariya za a yi tun kwanan na gaba, to wannan ciwon jarraba da an ka jarrabe shi da wani rashin laya, sai duk ya murmuje gaba ɗaya ya warke ya tashi na yawo. Ko shi kai ne sai ya ɗebe maka ne tsammani, amma tun da lokaci bai yi ba, shi kenan sai ya warke. Saboda haka duk wanda ya mutu, to Allah ya san zai mutu. Inda wanda ke son ya kashe shi ya yi haƙuri, sai Allah ya kashe abini shi ko ya ta tsaf, babu haƙƙi da za a nema a wurin shi na wannan da ya mutu, saboda Allah ya kashe abini. Saboda haka a ya ce ni a cikin ayar
وسنجزي الشاكرين.
Na'am, a kowace rai sai dai idan kwanakin mutuwar ta sun yi, to sai ta mutu.
كتابا مؤجلا.
A kitabun mu'ajjal, in kwanakin su haƙari shi kenan sai ta wuce, babu sai dai kawai ‘yan uwa su yi haƙuri. Na'am.
والمدبرات أمرا.
Fal mudabbirati amra, da kuma waɗanda suke wato tasarrufi, suna kai kawo da al'amuran bayi na Allah, a saukar da ruwa, a saukar da kaza, a yi kaza, a yi kaza. Akwai waɗanda daga cikin mala'iku waɗanda aka ba wannan nauyin, su ke jagoranci. Ashe a cikin kowane al'amari akwai jagoranci, akwai jagoranci. Abin da ke halal, akwai waɗanda ke, akwai masu kula da halal da haram. Akwai waɗanda yake suna lura da iska wanga da aka bugo mana, wannan iska ga shi da ke kada, to akwai waɗanda aka ba nauyin haka. A ruwa akwai mala'iku da ke kula da su, da dai wani abin da ya kama da su. Akwai waɗanda yake fitacci ne, su aka bai wannan nauyi, kaman guda huɗu: akwai Jibril, akwai Mika'il, akwai malakul maut, akwai Israfil. Israfil shine wanda zai busa ƙaho, mala'ikan da tun da an halicce shi aka halicci ƙahon da zai busa, aka ba shi ya riƙe, jiran ɗin shi kai a ba shi umarni. In ya busa shi, busa ta farko da zai yi, sai babu ran wani mai rai a ban ƙasa da yake tsaye, sai ya ƙare ya bar busa. Kuma busa kowane ne mutum sai ya ji ana jijjiga zuciyar tana zazzaɓi kamar ta hito.
Babu wani tazara da za a bashi da zai shaida. Haka kawai sai ran ya fice. Akwai malakul maut, a ainihin mala'ikin mutuwa, wanda mutane sun yi fahimta an kace Azra'ilu, amma a yi magana cewa hadisi bai inganta ba na ga annabi ya ce mai Azra'ilu, amma dai abinda Allah ya ambace shi da kai ne ce malakul maut, haka aka aika shi. Kuma duk inda zai fito da wannan suna malakul maut, mala'ikin mutuwa, to shi aka jibinta ma ɗaukar rayuka. Ran
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Na'am, kun ka gaya masu ya tawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, faɗa musu mala'ikan mutuwan nan da an ka wakilta ga ɗiban rayukanku idan ajalinku ya ce, sannan ku koma zuwa ga Ubangijinku, kowa a bashi sakamakon aikin da yi. In ke na ƙwarai a bashi, in yayi na ƙwarai a bashi, in mun yi na ƙwarai a bamu, in sun yi na ƙwarai a basu. In an yi saɓanin haka kuma shi dai za a gani, sai abin da Allah ya so ne. Saboda haka a shi an wakilta shi ga ɗiban rayuka, amma kullum yana da advance party, shina da waɗanda ke rigawo a cikin mala'iku za su zo su gewaye wanda za a ɗauki rayuwa. Kuma duk inda an ka rubuta a ɗauki ran mutum nan za a ɗauka ta, bai ɗaga ma wuri. Shi yasa sai a ga mutum gashi da shi na majinyaci, ga shi cikin gida ne, sai a ɗauke shi da cikin gidan sai a kawo shi asibiti. Ana kawowa an aje minti guda sai a ce ya rasu. To nan wurin inda ya rasu dama na aka son shi rasu, da garin da aka so ya rasu nan yake rasu, nan yake rasu. Sai a raba mutum da inda ya rayu, a ɗaga shi zuwa wani wuri da wasu dalilai, sai ya zo can sai ya ƙare. Wani bisa hanya aka amsar rayuwa ce. An yi ta jinya ta yi wata da watanni, wasu musamman da shekara ɗaya ko biyu yana gida, amma kawai an yanayi ya canza gaba ɗaya, sai a ce haba, a ɗaukai a je zuwa asibiti, sai a ce an ɗauka a kai shi Borno, a kai shi Sokoto ko a kai shi Udut. Ana zuwa can kwana ɗaya biyu sai a ce ya ƙare. To mutane sun manta majinyacin su ba su ɗauke shi zuwa ga sai da su kansu sun ɗebe tsammanin tashi ne, sannan suka ɗauka ta su kai asibiti. To in ya cika ta wani wan an kai wane ya ƙare can, an kai wane ya ƙare can, an kai wane ya ƙare can. To sai wasu ce a in dai asibiti in Udus za su ba su zuwa, saboda in an je Udus mutuwa aka. Kaga ba haka ba ne. Ku kanku kun ɗauki ɗan uwan da naku da ta shi tashi, ɗaukar da kun kai mai da saurin da kun kai ku kai can wurin da wuya ya tashi. To an zo can wurin kuma an gaskanta tunaninku ya gaskatu kan abin da kuke zato. An yi da wani, an yi da wani, kuma sai ya zama abin kyama. A babu inda aka kashe mutum. Duk inda mutum ya mutu Allah ya kashe. Ko wani ya zo ya mai kaza, to da izinin Allah da ya mai. Amma sai a ɗora mai wane ya kashe wane ko wance ta kashe wance. Yanzu kaya sun koma kanta. Saboda haka haka al'amari yake. Kowa an bashi, mala'ika Jibril an bashi rundunoni. In Allah yana so wata alƙarya da ta yi ƙididanci a aika waɗanda za su zo su nakasa ta su ƙare da ita, wato shi a jagora. Wahayi wanda Allah ke aiko ma annabawa da ya zaɓa a ban ƙasa don su isar da saƙon shi ga wasu ainihi bayansa, to kuma shi yake kawo.
Amintacce ne a wurin wannan aiki. Allah ya amince mai, Allah ya yarda da shi. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai
يوم ترجف الراجفة.
Na'am.
تتبعها الرادفة.
Na'am.
قلوب يومئذ واجفة.
Na'am.
أبصارها خاشعة.
Na'am.
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba. To yaushe ne shi tashin alƙiyaman nan zai faru? Waɗanne abubuwa ne za su faru kafin shi? Sai Allah ta'ala ce yau matarjifin rajifa, lokacin da za a yi busa ta farko, allati ya mutu fiha jami'ul khalaiq. Wannan busar da za a yi ta ƙaho a farko, busa farko da za a yi, kowa zai mutu, kowa zai mutu, illa man sha Allah, shi wanda Allah ya so, wato bai mutu ba a wannan lokaci. Kowa ya mutu, sai a ɗauki wani zamani kuma. Wasu masu tafsiri sun ce kwana 40, wasu sun ce wata 40, wasu sun ce shekara 40. Ita dai 40 kawai an ka ce. Don haka sai masu fahimtar malamai sai suka ce in sun ka ɗebi wannan su ɗebi wannan, ko dai kwana 40 haka, ko wata 40, ko shekara 40, sai za a dai ɗauki wani lokaci bayan an mutu. Sai kuma tatba'u harradifa, sai arradifa ita ce annafhatu thaniya allati yakunu indaha al-ba'th. Wannan busa ta biyu da za a yi, wanda kuma in an yi ta kowa zai tashi da rai, kowa zai tashi da rayuwa ce kowa. Fa idza hum qiyamun yanzurun, kawai sai ga mutane sun yi tsaye, kowa na kallo. Yanzu sai haka kuma ina ka sai an ce tsaye da ko tashi kuma can yayi dan nan inda kowa yake kuma zai tashi, zai ci gaba da tahiya inda za a tahiya, can inda za a taru, za a tarda na farko, za a tarda na tsakiya, za a tarda na ƙarshe. Sai a layanta, a sa mutane a sahu, a tara su a wuri guda, daki-daki, dabbobi, mutane, aljannu, mala'iku, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, shidda, bakwai, duk kowa ya sauko a haɗu a wuri guda. A kawo rana wagga a yi kusa da ita ga kawunan mutane, sannan babu mai fatari, ba mai fanti, tsirara, kowa tsirara. Duk shekarun da mutum ya yi, duk abin da Allah ya halitta mai, in ya shekara 100 aka ne za su komo na shekara 100. Abin ganin da aka ce kolin dai mutum ya daɗe bai yanke su kwana 40 a sunna. To yanzu ga su tsufi ne ya rayu shekara 40, duk aka hin ko in kano an gani za su dawo. Gashin da duk ya sonce yake ta da na maza da na mata duk zai komo. Kaciyar da an ka yi ma mazaje babu, duk komi da komi ya dawo. Sai kowa ga shi nan yadda uwa ce ta aihe shi. Hufatan ba takalmi. Haka za a tsaya. To a nan ne Aisha Ummul Mu'minin take tambayar manzo Allah, to in ya labarin maza da mata a wannan lokacin? Kai, ai wannan tashin hankali wannan rana ya wuce namiji shi tunanin namiji ne, ko mace ta yi tunanin mace. Na ruwan kowa da na ruwan ne.
Ai hankali babu shi a wannan lokaci. Saboda haka shi yasa aka ce kowa ya yi shiri, kowa ya shirya, ya shirya mi da shiri, shirin aiki, aiki nagari, ya gyara imaninsa, ya yi ma imaninsa garan bawul. Shine mai adar yake faɗa mana: awwal ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Farko farkon abin da ya yi wajiba akan kowane mukallaf, wato duk wanda yake ya isa, ya kai nauyin da za a rubuta mai littafi ya yi aikin ƙwarai ko ya yi mugun aiki, da zarar mutum ya kai wannan matsayi, to farkon abin da an dole gare shi ya inganta imani. Imanin sai yana nan daram. Imani abin shiga aljanna. Duk wanda bai da imani bai shiga aljanna. Amma ko mutum yana laifi, in dai akwai imani, babu shirka, ba munafunci, da akwai yiwuwar wata rana ko an sashi wuta, a ɗebo shi, a wanke shi, sannan a sashi aljanna. Amma dai kan mutum ma ya yi fatan wannan ko waiwayen wannan kai, yi da gaske, yi da gaske, yi abin ƙwarai. In ke kuskure, to ban ma Allah wannan aikin wa shi ne. Allah ya sa mu dace. Saboda haka in an kai busa ta biyu, kowa zai tashi. Qulubun yawma idhin wajifa, zukata a ran nan wato suna cike da tsoro, babu maganar natsuwa tare da ɗan adam a ran. Zukata suna jijjigi kamar su hito daga cikin kira, ido zai rena fata, su fito kamar za su zo zai kishe gaba ɗaya, saboda tashin hankalin da ɗan adam ya gani a wannan rana. Absaru man mata ala ghairil islam. Amma wannan duka za su zamo ne wanda ya ƙare rayuwa ce ba akan musulunci, kafirai kenan, munafukai, mushrikai, su za su fuskanci. Amma mummunai a suna da wani nau'i na nutsuwa da Allah ya ba su, ba su shiga cikin wannan tashin hankali. Shi yasa aka ce mana imanin nan to mu kula da shi. Duk wani abin da zai zo ya taɓa imanin ki, komai zama ne ɗan kaɗan, to ki tashi. Komai za ki samu, to ki kya, don kina iya wargaza imanin a cikin 'yan sakan sakan. Saboda haka wato a yi haƙuri. Duk abin da an ka ce miki in ke sai ke saki layi sannan za ki samun biyan buƙata, to kakke saki layi, yi haƙuri, kuma ga Allah ki roƙe shi. Wannan abin da kika ganin gaban baiwa zai yi, don shi ya iya. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah shi ɗin nan akan komai mai iko, ba abin da ke kowa ya Allah. A sannan me? Absaruha khashi'a.
يقولون إنا أئنا لمردودون في
Yaquluna, na'am. Yaquluna inna lamarduduna fil hafira. Za su ce, a shin mu haka ne ba? Yaquluna, za su ce, a inna lamarduduna fil hafira. Yanzu mu a ce idan mun ka mutu an ka samu a cikin ƙasa, mun ka zama rududdugaggu, ƙasan duk nama gaba ɗaya ya bi ƙasa, jiyoyi sun karkatse, ƙasusuwa sun koma farfaro kamar alli, in an taɓa ma ana ganin hannu da farin ƙashi. Yanzu in mun ka koma haka, ana cewa yanzu za a maishe. To wannan tunani wannan na ƙwaƙwalensu ne kawai, sun mance da girman Allah. Allah da ya yi su babu ko ƙasa, ba ma ƙasan ba. Kuma ku dubi daga ruwa Allah ya sarrafa su har sun ka komo ƙashi, aka yi tsoka, aka lulluɓe ƙashin da shi, aka fitar da komai na halitta. Shina cikin wata jikka, Jikan ma da yake ciki a cikin wata jika take, banda cikin ciki kuma a cikin ma'aiwa. Sannan ranar da zai fito fa, ranar sai in daɗa kila wa ƙala. Duk mata gaba ɗaya suna sun tabbatar da wancan na cikin matsala. Sai addu'a, sai addu'a. Kila rabi ya hito, rabi bai hito ba, ta wuce. Kila shina hitowa ta wuce. Kila wata tun ranar da zai fito ɗin ya nuna ya isa, ran da zai hito ta wuce. La hawla wala quwwata illa billah. To haka al'amari zai ci gaba. Allah zai mai da halittar mutum tunda ya yi shi babu ma ƙasar. To abinda babu ma an ka zo an ka yi shi, yanzu ana cewa kuma gashi ɗin kuma a sake a yi shi, wai abu ne mai wahala. Ai ɗan adam tunaninsa ya wuce, tunaninsa bai yi ba. An sa cikin kaburuka, an danne da ƙasa, an mai da ƙasa, an aje shekara da shekaru, wasu har an mance, an mance kwata-kwata an mance. Wai suka gani wai wannan abin ba zai yi ba. Qalu tilka idan karratun khasira. Wai suna ganin cewa ai wancan maimaitin a sake maimaita halittar ɗan adam wai wani abu ne wanda yake bai, suna nesantar da shi. To Allah mai iko, lalle duk wanda ya mutu sai an tayar da shi. Suna faɗa wannan magana lokacin da in an cewa duk wanda ya mutu za a tayar da shi, sannan ne suke faɗa wancan magana. Kowa shi ƙudurce a zuciya, kuma yana daga cikin fa cikin ainihin babin imani yarda da za a mutu a tashi yake. Duk faɗin imani idan mutum bai yarda da in an mutu za a tashi ba, to imani ne yana da naƙasu. In ba a ce bai da imani ba, to imani ne yana da tawaya sosai da sosai. Wannan cikin babin imani shi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka raya mu da imani, kuma ka kashe mu da imani, kuma ka tayar da mu da imani. Allah kuma ka yi mana hisabi sauƙa. An ce lokaci ya yi, a nan za mu tsaya. Da fatan abin da muka riga muka faɗi wanda ya daidai, Allah ya ba mu lada, ya sanya sakamakonsu a cikin kyawun mizanin kyawun ayyukan. Wanda muka karanta da kuskure ko muka yi bayani da kuskure, to haka Allah ya so, mun cika sunnan mu ta bani Adam cewa mu masu kuskure ne, amma mafifita daga cikin ku masu kuskuren su ne waɗanda suka gane kuskuren su ko aka ganar da su kuskure sannan suka gyara. Saboda haka ya ku bayan Allah, a ku sani ana son bawa koyaushe zan mai tuba. Ko ke san ke laifi ko baki san ke laifi ba dai tuba. Yana yiwa ke yi din baki sani, amma shi Allah ya san ke yi, to ki tuba. Duk rayuwar mu gaba ɗaya koyaushe akwai wasu lokuta na musamman da aka ce mu yi tuba. To mu kula da wannan. Tun daga mutum ya ce assalamu alaikum daga kowace sallah ta farilla, shina gama sallama ɗin, in ɗaya ya kai, in biyu ya kai, shina ƙare su sai istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sannan ya ci gaba da abin da zai ambata. Bayan sallar a ini mutum ana so yi istighfari guda 100, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana yin istighfari sau 100 a yini. Don haka kina iya rarraba, in ki 20 da safe, ki 20 da azur, Ki 20 da la'asar, ki 20 da magariba, ki 20 da ainihin isha. Daga 100 ta ƙare. Banda stinginsu. Kuma ana nan da kittuna duk wasu abubuwa. Astagfirullah, astagfirullah. Ba irin istighfarin mata ba, alaramma. Ban sani ba ko mata wajen ku suna yi. Wai mace ce za ta ɓaro ta, za ta yi laifi. Sai ce to, astaghfirullah, na tuba, na tuba, na koma, na tuba da magana gada na faɗi. Sai ta faɗi magana banza. Sai da ta tuba, ta koma, ta tuba, sannan sai ta faɗi magana banza. To akwai wani tuba bayan ta. Yadda ki tuba daga farko, to ki tuba ma ƙarshe. Muna roƙon Allah shi gafarta mana dukkan kuskuren da muka yi a cikin karatu. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Eh? Na'am. Masha Allah. A shekaran jiya an yi sanarwa cewa idan Allah ya kawo mu ranar Litinin jiya kenan. Kuma Allah ya haɗa mu muka yi karatu, to za a buɗe wannan gidauniya ta tallafa marayu da kuma gajiyayyu gwargwadon abin da ya samu. Saboda waɗannan mutane suke da yawa, su ne kashi 80 ko 90 a cikin al'umma, marayu da gajiyayyu. Yan ce mutum gajiyayye ne, ga shi kam shi ba marayi ba ne, amma babu hali. Abincin da za a ci sai an yi zuwa an suɗe goshi, da kyar a samu wanda za a ci. Wani lokacin ma so guda ake ci a yini, babu na sahe, babu na rana, sai dai da maraice sai a tarba, a kawo ruwa a yi ta sha. Wasu ma abincin ma sai dai a je daji ana duba inda haki ya ɗan fito mai laushi, a ɗan higo a zo a dafa a sa kuli a ci. Wasu ma gishirin kawai suke sa a ci, haka nan ake rayuwa. Wannan ne aka nan da rayuwar a irin wannan yana son taimako, kuma da an gane shi, da an gan shi an ga mai buƙata, ba sai ya yi magana ba. Suke da yawa. Akwai maza wasu an mutu an bar su da ƴaƴa, an bar su da kansu, ba ƴan uwan ɗiyan nan na mijinta da ya rasu ko ubansu da ya rasu, babu kuma ma nata ƴan uwa. Haka aka ƙyale ta kawai ta yi ta wawa. Wata ma an rabo ta da garin su ba, ba ko ƴar jihar nan ba ce, daga wani wuri aka aure ta, lalura ta aure da ibada ta aure su suna kawo ta ta zauna har ta zama ƴar gari, an bar ta can. Ƴan uwanta sun dai san suna da ƴan uwa, babu inda take samun tallafi. Wannan in ban da Allah, wa ya isa shi maka irin wannan? Wasu sai sun je sun yi bara, wasu su je su yi dako, wasu je su yi ga wanki, wasu ga tsohon, ga kaza, ne aiki ko wanke wanke, a dai su sai dai kawai buƙatar su samu abin da za su ci. In babu lafiya, babu yadda za a yi, dole haka nan aka ɗan paracetamol nan kaza da sauransu, wani lokaci ko shi ba a samu abin da za a ci. Kuma Allah dai ya san da kowa fa, kuma ba wai son su abbai ba. Yanzu waɗanda Allah ya hore ma abin hannu su kalli irin waɗannan mutane. Wata kuma duk da zamanta ba ta iya zuwa ta roƙa, tana jin nauyin haka. To duk Allah ya san ya su a cikin bayansa, akwai waɗanda suna roƙo, akwai waɗanda ba su roƙo, sai dai su mutu. To kowa za a lura, wanda ya zo roƙa a bashi, wanda bai iya roƙon kuma shi a kula da shi a bashi. To Allah ta'ala shi ba da abin taimaka. Saboda haka yanzu jiya maza sun yi, amma dai ba a faɗa mana abin da suka yi ba. Sai yau in an koma za a wani abin da aka samu. Da ɗaya kuke riga mata, wasu dalilai sun sa an riga ku. Kuma inda duk maza sun gaji abin da kun kai sai zan kama ai musu allura. Kuka fara basuwa sai a ce to yanzu bari a yi ƙoƙari a linka ku so biyu ko he.
To yau kuma sai a ba da wani abu ba, Mallam Ibrahim sai ce a bari sai an faɗi maza, in an ka to an ka faɗa mata kila su linka ta, amma babu komi, bari su yi abin da sun kai, gobe sai a game gaba ɗaya a faɗa musu nasu kuma a faɗa musu na maza. Kila daga wannan lokaci gobe za su fito da shiri su ma duk abin da ya hau za su tuma. To Allah ya sa haka.
Amin.
Allah shi ba da abin taimaka, kuma Allah ya sa a yi domin neman yarda Allah ta baraka wa ta'ala. Sai har da kuka da babur kowa shi na shi ƙoƙari. Na'am.
Na Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi Imam, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da ya karantar da mu. Kuma na da suke su ba da su amsa abin da ya sauka. Sai da iya ko Allah ya sa su hau miliyoyi wurin haka. Allah ya tsare da alkhairi su. Allah ya sai ya samu da wata abu da suke cikin Alƙur'ani da addini. A kuma sai ya gama.
بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wannan ayoyin da mun yi su da ta farkon da cikin suratul Baqara. Allah tabaraka wa ta'ala yake
Matsalolin hakan ce.
Misali waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah kamar sai da habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un
Alimu.
Misali waɗanda suka ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, misali su misali da wanda ya je shuka ƙwaya ko ta gero ko dawa ko wake ko alkama ko wani abu daga cikin abubuwan da ake shukawa masu ‘ya'ya. Ya fito ya girma ya yi zangarniya guda bakwai. Kowace zangarniya daga cikin zangarnin nan guda bakwai sai ta yi ƙwara ɗari. Abu guda ƙwararsa ɗan ƙwara guda, ɗan ƙwarar gero ko dawa. Amma ya fito ya aihu har kara guda bakwai, kowane su ya fitar da kai kuma a cikin kowane kan akwai ƙwara ɗaya. Shi ne sadaka. Misali, idan kin ba da ₦1,000, to wannan dubun taki guda za ta koma 7,000. Wannan 7,000 sai ta sake haihuwa 100,000. Daga ƙarshe sai a miki da 700,000 kan naira 1,000. Sai Allah ya ƙara cewa ma Yana da jin ɗaya sama da 700 da wanda ya ce ya kai saboda shi Allah mayalwacin baiwa ne, kuma ya san duk abin da mutum ya Allah ya san ba a masa kai.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله, waɗannan kuma da suke ciyar da dukiyar shi fi sabilillah don gina addini.
ثم لا يتبعون ما أنفقوا.
ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى. Sannan suka ciyar da dukiyar ba tare da nan ba, ne ba gode gode wanda yake da fara da ƙarfi kuma bisa ana sa shi musamman ma. Sannan ta yi da duk abin da zai yi. Nan kullum ne da cikin da yau sai muka da wani lokaci ko abinci da ci ita dai da ɗaya in ta zo ta zanna bayan komai ya tabbata sai ta sassauta alƙawari saboda ya ta shiga sai ta kai in ta tafi fara in ta koma sami ta tafi iya ta sannan ta ɗauki da ita da ‘ya'yanta ne abin da sun kaci shi ko ya ce bai wuce rubutun abin da sun kaci. A duk da shi aka nauyi shi an ka ɗora ma ciyarwa, amma in ke taimaka fi sabilillahi to shi ke. To in ke shekara nawa kina irin wannan aiki yau da kin buɗe baki ki faɗa ne to duk ke narke na da ki samu wannan aiki duk ta narke ta zube ba ki ba ita ba ita ba ya da ka waɗanda su Allah ya taimake su ba su iya gori ba da abin da suka ci ko kuma wato ko yake ai muna kasuwa duk nuna na aka yi su ai nan mun muka ba da kaza muka nan mun muka kaza muka kaga an samu matsala in ba don mu kaza na kaza ko wata ƴar uwa da ke taimaka da ke ɓata. Amma ɓatancin da ke da ciwo da hasara da yake kai hasara ta kai hasara domin su kuwa mai da wani na abin da ke bai da kyau. Su waɗanda Allah ya taimake su ba su yi gorin ba idan kiyama ta tsaya da kin suna a nan duniya in mutu su ko za su babu ga abin da sun faɗa babu damuwa wala hum yahzanun kuma babu suna baƙin ciki idan kiyama ta tsaya saboda abin da za su gani na kyawun sakamakon abin da sun kai. Kaɗan sosai da sosai daga cikin abin da ya kamata a zaburar da ku da shi. Allah ya ba da ikon taimakawa.
آمين.
Duk abin da mutum ya taimaka ba, Allah ya nema kuma yake a ba shi a ranka mai. Allah da gani a ranka mai zai ba da ninkin da ninkin na abin da aka kuma dukiyar nan da aka bayar Allah zai kai in ɗaya. Sadaka ba ta cire ma'ana sadaka ba ta rage dukiya. Akwai ayoyin nan akwai hadisai duka da suke faɗaitar da ciyar da dukiya saboda a hadisan ma akwai wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a taron sahabbansa sai ya ɗaga wata tambaya yana tambayar su cewa shin daga cikin ku akwai wanda ya fi son dukiya ta ko dukiyar magadi? Sai suka ce wane ne zai so ba zai so dukiyarsa ba? Wani ai kowa ma'ana yana son dukiya, yana son abin shi. Sai ce to ni an naku cikin dukiya. Sai ce shi ne abin da kuka ciyar sadaka ko fi sabilillah.
Wannan shi ne naku. Amma abin da ba ku ciyar ba kun ka taskace shi, aka buɗe account, aka sa asusu, wannan ba naku ba ne, na magada. To kenan wanda ya ci taskace bai ciyarwa, to kamar ya yi son wannan dukiyar ta wanda zai bari baya a gada bisa ga shi wanda zai zo ya isko. Wanda in Allah ya so sai ku ga musamman wanda zai samu sakamako mai kyau na aljanna a lahira. Da dai ire-iren su. Allah su ya bai da su. Allah ya sa.
Allah madaukakin sarki ya dace da su sai da lafiya. A gaskiya malam na ga sun ɗan yi ƙoƙari haka ga kayan akwai agaji da sun takwas zuwa tara ta da sauran kayayyaki da ba a rasa ba. Sannan da kuɗi wanda za su kai kusan naira 60,000 insha Allah ta'ala. Wannan shi ne.
Allahu akbar. Ya sa mutum Allah ya saka ku da alkhairi. Kai da kai zai kamata mutum da sun da zai ga mutum. A wannan ba a cikin ne ba da inda haka yana gani ne ba a cikin ko ba a ya haske a kan ba haka ba. A Allah ya amsa.
Amin.
Allah ya amsa.
Amin.
Allah ya amsa. Gobe ko jibi ko haka za mu zo mu ga su. Kuma ba za mu so su ke zama. Cikin wannan lura Allah ya fi yin hankali. Lura da haka. A in ka yi za a yi. In ka yi alheri za a yi ko a baya. To Allah ya taimaka maka.
Amin.
Ba ka ikon aikata da alheri.
Amin.
Da ɗan kaɗan da yawa da kuma Allah ya taya masa. A 60,000 ba shi Allah ya saka da alheri. Kuma waɗannan su ma sutura ne ce ta ciki a kuma abin da an ka gabatar da waɗanda mabukata, Allah ya gabatar da waɗanda suke wannan aiki zuwa da kyau.
Amin.
Na har yanzu kuma ko buɗe take ba ma kai ƙarshe ne ba, wanda duk Allah ya yassare ma zai iya kawo domin a hana su ga wannan mabukata. Allah subhanahu na sannan kuma akwai akawun namba ga wanda za su yi transfer kuma sai su tuntuɓa su a ba su tura don wasu ba su da kashi ko za a ga matsalar kashi da sauran gurare. To ana buƙatar ka sa su kuma insha Allah.
Tunda akwai mai biro ta
Sai kuma akwai biyu sai a faɗi akawun namba ɗin wanda za a turowa insha Allah. Allah ya dace da zan kai su da a harshen cewa su da haka kuma za a yi akawun namba saboda masu saurari ta sama iska wanda suke so su ma su saka wani abu domin tallafa wa mutane. Sannan kuma an kuma gobe har faɗin gari ko a yanzu take Allah subhanahu wa ta'ala ya da kuma sa. Insha Allah duka za a fara sai akawun namba gobe a waɗanda suke da niyyar su sai su gabatar da nasa a riƙa gini da takarda a rubuta wannan akawun namba kuma insha Allah za mu saki da ta sama iska ma'ana social media. Allah ya sa mu dace.
Bankin First Bank ne. A bankin First Bank 000 4358088. 200 4358088.
Bank. Bank.
First Bank. Za a ga Big.
A duk abin da Allah ya kai ya faɗi ba. Allah ya
Amin.
Na muke Allah da rasu da su ƙarshen.